بسم الله الرحمن الرحيم.
Malam, ya halatta mutum ya bawa surukansa, iyayen matarsa, zakka da gudu ma? Ai shi zai ƙara soyayya da matan ma. Ka auri mace babanta talaka, ka ba shi zakka, ba sai zo ya ce ke ki ƙara kula da mijinki, a zauna lafiya, kan in ji kan in gani. Ai ba wa surukanka zakka ƙara danƙon auren ne. So da haka wannan shi ya kamata ma ka ƙara masa. Kuma zai iya ba da zakkarsa wa ayyukan masallaci. To a nan ne aka ja cewa ita zakka asali mutum ake rayawa da ita. In za ka yi masallaci, ka yi da wani ɓangaren kuɗinka, amma zakka shi mai sallar. In ka yi masallaci ba mu koshi ba, wa zai zo ya sallah? To yawwa, zakka lil fuqara'i wal muhajirina, lil fuqara, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal garimina. Kaga duk mutane ake ta magana, sai da aka je can ƙarshe aka ce wa fi sabilillah. To fi sabilillah hadda masallaci. Nan ne wasu ka ce a'a, sai in an raya mutane kuɗin yayi raguwa sai a saka a masallaci, sai in ba mai jin yunwa. Amma inda masu jin yunwa da masu larura, to a raya mutum da zakka ya fi a ta gina masallatai, mu muna faɗuwa muna jin yunwa, ko muna jin kishirwa, ko ba mu da ilimi, ko ba mu da sana'a da aikin yi. So zakka yana ciki rage raɗaɗi ne na talauci da kuma raya al'umma. Malam, na yi zunubi mai girma, na yi ta istighfari, amma bai fita a raina ba. Ko kuma akwai hanyar da zan bi na fitar da shi a zuciyata? Ai da ba so ake ya fita ba, so ake ya ta damun ka haka game da Allah kana istighfari. In kai sako abin ya ta damun ka shine wan nadamu alama fata. In kai abu ya ta damun ka shine alamar imani. Yanzu wani yayi saɓon ma yana murna, yana dariya, yana faɗa, yana shewa. Kai ai ni ne na more Allah mai kai abokina, habba ai na sha na yi kaza, ana ta tafi. To wannan su ne Allah baya so. Kai laifi kuma ka zo kana gaya wa mutane, ana shewa, ana tafi, ana dariya. Amma ka yi sabo ya dame ka, alama ce ta kana da imani, kuma alama ce ka karɓa a wajen Allah. So abin zai ci gaba da damun ka haka mutu, kana tuno shi, kana ƙara kuka, kana istighfari. Baka ji Sayyidina Umar ba da ya ce da na faɗi wata magana, na yanka shanu, na yanka tumaki, na yanka awaki, na yanta bayi, amma har ƙarshen rayuwa ta ban ji abin ya fita a raina ba saboda wannan abin da na faɗa. Haka na Aisha ta rantse ba za ta ƙara magana da Zubair, Abdullahi bin Zubair ba, saboda ya ɓata mata rai wani lokaci. Aka zo aka yi ta bata magiya, aka yi ta mata magiya, ta yi ta kuka, ta ce na fayi alwashi ba zan ƙara kula shi ba. Aka ce ki haƙuri, ɗan yaki ne, ɗanki ne, ke kika rene shi. To saboda wannan karya wannan abin da ta yi, ta ce ta ‘yanta bayi sun fi 100, ta yanka shanu da raƙuma ba ta san adadinsu ba, saboda ta janye wannan abin da ta yi. So su suna girmama alkawari, suna girmama alwashi, in suka yi abin yana damunsu. So in kai sabo ka tuba, ka daina, kai nadama, annadamu alama fata wan niyyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqi wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha, duk wannan alama ce ta karbuwa a wajen Allah. So muna taya ka murna da ka tuba, ko muna taya ka murna da abin yake damunka, ko muna ƙara cewa ka ƙara jagewa kan ba za ka sake koma ba, domin da abin ya fita a ranka sai ka ji kuma ya dawo sabo. Amma yanzu kana ta jin ciwon abin, ai shine alamar imani a karamakallah. Malam, akan yi yin addu'a a sallar janaza cikin harshen Hausa? Asali dai a yi da Larabci, amma in ka zo tsaya ka je baka san me ake cewa ba, sai ka ce Allah ya maka gafara. Dama su ake kabbara farko ka karanta Fatiha domin yabo ne ga Allah. Kabbara ta biyu kai salati ga Annabi. Kabbara ta uku ka wa mamacin gafara ko mamaciyar gafara. Don baka iya da Larabci Allahumma gafirhu warhamhu ba, to ka tsaya kai shiru, sai ka ce Allah ka yi maka gafara, Allah ka yafe masa, Allah ka sa dan aljanna ne, Allah ka sa ya huta, kai ta faɗa. In an yi ta ƙarshe kuma ka ce Allah ka ji kan musulmi baki ɗaya, shikenan kai sallama. Malam, ina ganin farin ruwa mai kauri yana fitowa daga gabana, yaya matsayin azumi na? To kai za ka bari wani farin ruwa mai kauri yana fitowa daga gaba? Kai da ake so, ko mace ce ko namiji ne, duk farin ruwa mai kauri ai in a ƙarshen fitsari yake fitowa wadi ne. Idan kuma wato ya zama a daman kan ji farin ruwa ya fitowa mace baya fita daga abubuwa guda huɗu: ko dai mazi ne, ko mani ne, ko wadi ne, ko kuma faya, wani ruwa da yake fito musu lokacin haihuwa, ko kuma abin da suke kira ni'ima, irin wanda yake fitar musu haka kawai ba tare da wani dalili ba.
To kowanne kuma hukuncinsa daban. So idan mazi ne, to kaga ai shi hukuncinsa a wanke a sake alwala. Idan wadi ne kuma hukuncinsa ɗaya da fitsari. Idan mani ne kuma ta sha'awa ya fita, kaga sai a yi wanka. Idan kuma wannan ruwan ne na sha'awa da yake fita, wannan babu komai, wato sai dai ta wanke shi, amma shi baya karya azumi. Malami direba ne na babban mota, sai ta ɓaci a hanya, na saka ƙa'idodi na alama wanda doka ta tanada, amma wani ya zo ya bugi motar tawa har mutum biyu suka mutu. Menene matsayina a wurin lamari? Za a tambayi hukumar kiyaye haɗurra cewa inda ka sa alamar ka bayar da mitar da na nesa mai gudu zai iya gani. So da mota akan kwana ta mutu, wani gurin da ta mutum guri ne tudu ko kwari ko kan kwana inda wanda yake sharo da gudu ba zai gani ba. Amma inda ka bi ka'ida, sai hukumar kiyaye haɗura suka ce ka'idar da aka baka na in motar ka ta mutu a titi kai ta saka alama har zuwa mita kaza, inda in mutum ya taho ya ga wannan alamomin zai rage wuta, sai ya zama shi ne bai rage wuta ba ya jawo ya mutu, kai ba abin da za ka shi ya kashe mutanen nan, kuma laifin yana kansa. Amma in sakacin daga kai mai saka alaman ne, baka saka alama akan ka'ida ba, hukuma ta bincike ta ga haka, to waɗannan mutum biyu da diyarsu da kafararsu yana kanka. To haka ba za a yanke wannan hukuncin ba sai an haɗa da hukumar kiyaye haɗura, domin akwai ƙwararru a ciki, za su zo su auna inda abin ya faru da nisan da ya faru da faɗin da alamomin da aka sa. Shi yasa an yi hatsari ake cewa ka a taɓa komai a gurin, a bari hukuma ta zo ta a'auna don su ga abin da ya faru, sai su fitar da hukuncin wanda ya yi kosin ɗin wannan abin. Malam, ko akwai adadin da ake yi na addu'ar istikhara? In kai so uku ya isa. Istikhara dama shine kai addu'a akan kana son kai wani abu, Allah ya baka zaɓi, ko aure ko tafiya ko shiga siyasa ko takara ko neman sarauta, duk abin da dai kana da ikon kai ko ka bashi, to shi ake wa istikhara. Amma abin da ya zama dole kai, ai ba za ka yi istikhara ba. Amma sallah sai ka istikhara? Yawwa. Sannan abin da ya zama dole ka bashi, shi ma ba a istikhara. Amma abin da kana da zaɓi kai wannan ko kai wani, kana da option ɗin yi ko bari, to shi ake wa istikhara. Kana da iko kai aure wannan shekara ko ka bashi, ko kai karatu a wannan fannin ko ka bashi, ko ka canza gari, ko ka shiga takarar siyasa, za ka iya bari. Amma kana sha'awar shiga, to sai kai istikhara kafin ka shiga. Allah, ina so in shiga siyasa, ba dan buƙata ta ba, ni na gode duk abin da zaka wa dan adam ne kamun, ina da kuɗi, ina da lafiya, ina da iya, ina da abinci, amma saboda sai da mulki ake gyara, ina son in shiga siyasa. Allah, idan shigan nan tawa za ta zama alheri gare ni, ni da zan shiga da al'ummar da zan shigarwa, to Allah ka ba ka sa in shiga, kuma ka sa in nasara, kuma abin da na ɗauko ka sa ya tabbata. To in kai istikhara ka ji har yanzu abin yana ranka, to kawai ka shiga, ka fito, kawai ka ce na fito. To sai kaga in Allah ya yarda da shigar taka, sai kaga yana ta sauƙaƙe maka. Da ka zo in takarar su duk sun janye ma, in ka zo siyan fam a ce ba wanda ya siya sai kai, in ka je a ce kowa kai yake so, in an zo zaɓe a ce kai kaci, in an zo lissafi a ce kai ne, in an zo yan conclusive a ce kai ne ma, saboda Allah ne ya hankaɗo ka. Saboda haka sai kai ta nasara haka kai, sai kaga an yi kamun arziki. Amma in dan buƙatar ka kashi ko sarauta ce, an ku da yawa masu neman sarautar, sai ka ce Allah, sarautar da zan iya yi ko in batta, amma bari in salatul istikhara in ba Allah zaɓi. Allah, wannan sarauta ina da jininta kuma na cancanci in zama sarki, to amma kuma masu neman suna da yawa. Allah, idan zai zame min alheri in na zama sarki, ni in zama sarki kuma sarki ya zame min alheri, wanda zan wa sarauta su ma su amfana da sarautar tawa, to Allah ka sa min in ji ina son shiga, kuma in na shiga ka sa ni za a zaɓa. In kuma zai zame min alheri ba, Allah ka sa ba zan ma ba da sunana ba, in ma na ba da sunana in janye kawai, in haƙura ba wani yayi. Kaga duk wannan abu ne mai kyau. To wannan shi ake kira istikhara. So zaka maimaita su uku, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce dama annabi yakan yi addu'a su uku. Ni ne na tashi tafiya cirani, na yi sallama da iyayena muka yafe wa juna. Daga baya mahaifina ya buƙaci na zo, Allah bai yi na zo ba, Allah ya masa rasuwa. Shin malam, ina da laifi a wajen Allah? Idan buƙatar ka zo ɗin tana da alaƙa da yanayin da ya shiga, kuma kai kana da ikon ka zo ɗin, ka ƙi zuwa, to ka masa laifi. Yadda ake kankara wannan laifin, sai ka zo kai masa abu huɗu. Na farko, ka bincika ina masu bin sa bashi suke. Akwai mai bin sa bashi? Aka ce akwai, dawa dawa, aka ce wane da duk sai ka biya. Kaga ka masa wani abu muhimmi. Sannan na biyu, ka ce akwai wani da ya zalunta ko wani da suke rigima da shi, kuma babana ne ba shi da gaskiya, ka je duka nema a yafe masa a shirya. Kaga ka taimake shi a lahira.
Na uku sai ka ce to akwai wata makaranta da ake son a gyara, ko inda ake son a yi masallaci, ko inda ake son a yi rijiya, zan masa don ya dinga samun lada. Ka masa mai sadakatin jariya. To kaga zai amfana da sadaka jariya, zai amfana da ka biya masa bashi, zai amfana da waɗanda ya cuta ka nemi a yafe masa. To sai kuma abu na uku sai ka ce yana da abokai da suke hulɗa da su, ka je ka ɗan gaggaishe su, ka kuma ɗan karkace, ka ɗan yi musu wani abu, ce Allah sarki Malam Mudi, Allah ji kan malam, kai ne ɗan sada, Allahu akbar, ka Malam Mudi yayi sa'a, wato kai ya bari, Allahu akbar, kamar Malam Mudi bai rasu ba. Kaga wannan abin da kai wa abokansa za su tuna shi su te masa addu'a. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yankewa abokai da masoyan mahaifinka bayan rasuwarsa, don da ka musu alheri zaka ji suna tuna suna faɗa Allah sarki, an yi sa'a, Allahu akbar, Allah sarki, kai ne dan, Allahu akbar, ai wato mutumin arziki. Nan ko duk ka karkace ka musu wannan abu da za su ji daɗi su ma. To wannan shine abin da zaka yi, kuma ka ci gaba da masa addu'a, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira, tunda ka bata masa rai. Kaga waɗannan abin da kake masa ko ransa ya ɓaci, ai zaka biya shi da waɗannan abubuwan ko? Malam, ina sha'awar barin suma aka, amma mahaifiyata ba ta so, ta ce min ba kyau, haramun ne. Shin ko hakan ya saba shari'a? Ajiye suma da tara ta bai saba shari'a ba kwata-kwata. Ka bar su maka ta ta zuba a baya bai saba shari'a ba. Amma abin da ake duba shine al'adar gurin da kake zaune. Idan ba sarkinku bai haka ba, malaminku bai haka ba, shugabannin duk garin ba a yi, to in kai sai kaga ka zama abin kallo, ko ba haka ba ne? Amma a inda ake yi ba za ka zama abu. Yanzu Indiya da China waɗannan yankunan su masu ba tana da yawa ba, ta mafi wasu matan namu yawa, amma suna fuskantar matsala saboda al'adar su ce su bar su ma. Cikin Laraba za ka ga har kitso suke yi. Haka in ka je Bararoji za ka ga har kitso suke, mazan da matan suna kitso. Amma wa yake musu magana? Saboda al'adar su ce ba a jin wanda ya haka ya saba. Amma mu yanzu a cikin mu nan Hausa Fulani, wannan yankin namu, da ka tara suma to an san wani al'ada ka ɗauko, saboda baka ga babanka da ita ba, baka ga malaminka da ita ba, ko baka ga sarkinku da ita ba, baka ga gwamnanku da ita ba. Ran Juma'a liman bai hau huɗu ba ya muku huɗu ba ran Juma'a da tumin suma ba. To sai ka zama daban. To wannan ka zama daban din shi ke sa ake cewa to ka rage sumar, amma ba wai laifi kai dan ka tara suma ba. A asali a musulunci suma komai yawanta, in dai za a wanke ta a gyara ta, ba wai kitso za a yi ko kuma a yi mata a moɗe ta, wata ta gaba, wata ta yamma, wata ta kudu, wata ta arewa, ko kuma a yi ciko haka, ko a yi mata gangara ta gaba, ko a yi mata gangara ta baya, ko a waskace ta ta nan. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a bar suma a batta duka, in za a aske ta a aske ta duka, amma kada a aske nan a ban nan, ko a aske nan a ban nan. Wannan shine ya saba musulunci. Amma suma, wani Annabi sai ya ga wani da suma sai ya ce ka girmama ta, ma'ana ka dinga wankewa, kana tajewa, kana sa mai tana yin kyau. So ba laifi ba ne barin suma. Kuma duk wanda suka kawo mana hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam su sun fata mana shi da suma. In ba a aikin haji ko umara ba, ba a taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aski ba, sai a haji ko umara. Su masa tana nan yadda take. Saboda haka ba laifi ba ne, amma ka duba al'ada. Yanzu ka zo ka tara su matim a unguwarku, da Allah me za a dinga cewa? Na? Eh, wani ma dan iska zai ce ma, kuma kai ba dan iska ba ne, amma saboda ba a yi. Kaga ashe al'ada tana da tasiri. Kullum nakan ba da misali da wando da zani. In ka je ƙasashen Laraba ko Saudiya ka je, za ka ga masu ɗaura zani. In ka je China, Indonesia, maza suna ɗaura zani. Amma yanzu da ɗinnan wannan limaman za su ɗauro zani gobe, kowa ya ce wa matarsa ba ni ke wanda kike aran zani, ɗinnan mu ɗauro zani. Kukanku yanzu ya zama labari a Gombe. Ta za inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai jiya Malam Daura yana tafsiri, wato duk na kusa da shi ɗin nan zani suka ɗaura zani. Wani ma sai huɗu ba ce ko me yake faruwa ne a Gombe ne, saboda ba a san namiji da ɗaura zani ba. Amma ka je Indonesia zaka tarar da sheik Ustaz ya malam ya ɗaura zaninsa kuma ya riƙe asuwakinsa yana inna alhamdulillah. Ka kalli ƙasa ka ga zani, ka kalli sama ka gani ga kuma yana inna alhamdulillah fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Saboda al'adar su haka ake. To kaga wannan shine misali da suma.
Zani ba laifi ba ne, amma a yankin da ba a ɗaura shi, ka ɗaura sai zama matsala. To haka su ma ba laifi ba ce, amma an ka batta a yankin da ba a barinta, sai ka jawo a zage ka, kuma kai ka jawo, saboda mutane ba su saba ganin al'adar wannan ba. To Allah ya sa mu dace. Akwai kuma addu'a da muke wa ƙasarmu kullum cewa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana da fitintunu, da kuma zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ya zaɓa mana nagari. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.